Inda dakarun sojin ƙasar suka yi nasarar kashe 'yan bindiga sama da 40 tare da ƙwace makamai da babura yayin farmakin da suka kaddamar kan sansanin soji da ke Bulunjuga da kuma Samira a sashen Gote na jihar Tillaberi. Sai dai kuma duk da fafatawar da aka yi, harin ya janyo asarar rayukan sojojin Nijar 10, wasu 15 kuma sun ji rauni. Wasu rahotanni da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta na cewa sojojin sun kashe wasu ƙarin 'yan bindiga kusan 200. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar ta fitar ne ta tabbatar da hare-haren na sansanonin sojin da ke Bulunjunga da kuma Samira. Sanarwar na mai bayyana jimamin hukumomin ƙasar kan asarar rayukan sojojin da aka samu, tare kuma da girmamawa ga shahidan kamar yadda sanarwar ta ambato. Sanarwar ta kuma ambato ministan tsaron ƙasar na Nijar na tabbatarwa 'yan ƙasar da cewa rundunar sojin ƙasar na ci gaba da yin cikakken shiri da azama da jajircewa wajen farautar makiya zaman lafiya. Ya kuma yi kira ga al'umma da su ba da haɗin kai da yin addu'o'i ga waɗanda suka rasa rayukansu a faɗin ƙasar ta dalilin ta'addanci. Ta haka ne in shi rundunar sojin ƙasar, yayin da ake fuskantar farfaganda da ƙungiyoyin 'yan bindiga suka shirya. Hukumomin soja sun yi watsi da jita-jitar da ke nuna faɗuwar yankunan Bulunjinga da kuma Samira. In ji sanarwar sojojin, waɗannan wurare na ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin hukumar jami'an tsaro gaba ɗaya. Zarge-zargen da ake yaɗawa ta wasu tashoshin na jihadi ba komai ba ne illa yunƙurin rufe gazawarsu a ƙasa, in ji sanarwar. Rahotannin da suka hito daga inda lamuran suka faru sun ce dakarun sojan ƙasar sun mai da martani mai zafi ta hanyar jure masanyar wutar. Sai dai kuma nan take sojojin yaƙin sama suka kaddamar da wani samame inda aka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin zaƙulo maharan da kuma tsare sansanonin sojin. Wannan gagarumin martani da sojojin suka yi ne yasa aka samu nasarar tunkarar wannan gagarumin farmaki da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suka shirya. A ɓangaren Nijar, sojoji 10 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 15 suka samu raunuka. A ɓangaren abokan gaba, aƙalla 'yan bindiga 41 ne aka kashe, duk da rahotanni sun ambato cewa waɗanda suka tsira sun ɗauke wasu gawawwakin da dama a lokacin da suke gudun tsira. Kayayyakin yaƙin da aka ƙwace sun haɗa da babura guda 10, bindiga samfarin dutse set guda ɗaya da kuma bindigogi AK-47 guda 10. Ta haka ne kuma wani labarin da ke ta yawo a shafukan sada zumunta ke cewa sojojin ƙasar ta Nijar sun yi nasarar kashe wasu 'yan bindiga kusan 200 yayin wani harin bazata da suka kai masu a maɓoyarsu. Labarin na cewa sojojin yaƙin sama ne suka yi ruwan wuta da bama-bamai lokacin da 'yan bindigar ke shirye-shiryen ƙaddamar da wasu hare-hare a yankin IOS. Sai dai domin tabbatar da gaskiyar wannan labarin ne muka kira tsawon layi da rundunar sojin ƙasar ta bayar domin neman bayanai kan al'amuran tsaro. Masu kula da layin sun bayyana mana cewa a halin yanzu ba su iya tabbatar da labarin, da haka kuma ba za su iya karyata shi ba. Sai dai ko menene, mu jira rahoto kan ayyukan dakarun ƙasar da zai fita nan gaba.
A gaida Cima'ila Isufu. An